أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا مولانا محمد الطيب الأمين الزكي، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين الغر الميامين المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
To, a karatunmu da muka kwana a shekaran jiya, mun kwana akan faɗin Allah: ya allazina amanu uzkuru ni'matallahi alaikum ja'atkum junudun. Anan muka tsaya. Ƙarshen ayar muka shiga bayani tun ta junud din, wacce junud Allah yake nufi. Shine runduna ta magautan Allah, su ne Ahzab, rundunar mayaka daga Banu Nadir da sauransu. Shi ne muka ba da labarin Khandaq. Ba mu je ƙarshe ba, lokaci ya ƙwace mana. Jiya ma muka ƙara kulawa, wajibi mu dawo kai. Ya yi ladina amanu, ba da ita za mu dawo. Ya ku wanda suka gaskiya da Allah da ranar lahira, ku su ko za ka karanta ba. Uzkuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ce: ya allazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku, in ja'atkum junudun, yayin da runduna ta zo muku lokacin Khandaq. Fa arsalna rihan, sai Allah ya ce sai muka wutar da ku ta hanyar aiko musu da iska daga gabas, guguwa. Wa junudan, muka aiko da rundunar mala'iku don ta tsare muku sharrin wannan runduna ta Ahzabu, lam tarawha, wacce ba ku ganin ta. Wa kana Allah, Ubangiji da sarki ya tabbata sarki, bima ta'maluna basira, mai gani ne da abin da kuke aikatawa na daga hakan Khandaq da wannan sa.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Allah sai ja'ukum, yayin da suka zo muku, su magauta kenan mushrikai, min fawqikum, daga burbushin ku, wa min asfalikum, wa min asfali minkum, min asfali minkum, da kuma wato ainihin daga ƙasan ku. Su ne mushrikai sun zo muku gabas da yamma. Daga gabas su ne min fawqikum, min asfali minkum shine daga yamma, zama to sartsa ku kenan. Wa iza gatil absaru, a daidai lokacin da indina suka karkace, suka bauɗe gaban ku, ba sa ganin komai illa wato ainihin magauta daga kowane ɓangare. Wa balagatul qulubul hanajira, zukata suka kai makura ta makogaro saboda tsabar tashin hankali da firgici da tsoro. Wata zannuna billahi zununa, kuka dinga yin zace-zace na wato ainihin mummunan zato ga Ubangiji madaukakin sarki, zato mai sassaɓawa tsakanin cewa Allah zai taimake ku ne ko kuma a kuɗi biya su da taimakon Allah. Hanya wannan da ta taso za ta yaƙe mu, za mu samu taimako daga Allah ne? Ta ai anya ai muna ga Allah zai taimake mu. Tsakanin sa rai da taimakon Allah da ɗebe hasu shine tazunnuna billahi zununa, kuna yin zato ga Ubangiji mummunan zato, zato mabambanta.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ce hunalika, a wannan lokaci ne ibtuliyal mu'minina, a ibtuliyal mu'minuna, saboda bina'i majhuli, shi bina'i majhuli fa'ilinsa shi yake wakiltar maf'ulinsa shi yake wakiltar fa'ili. Da haka ba za ka ce ibtuliyal mu'minina ba, ta da cewa mu'minuna nan gurin maf'ulun bihi ne. To amma tunda ba fa'ili, to fa'ilin maf'ulin sai da mutum sai ya hau matakin fa'ili, sai a yi mai rufa. Da haka hunalika ibtuliyal mu'minuna, a wannan lokaci ne aka jarrabi mu'minai da tashin hankali, an haɗe musu kai.
Kabilar Banu Nadir da shauran kabilu da Quraysh da shauran su duk sun haɗe kai akan a zo a rizqa mu'mini. Gashi mu'minan ba su da yawa. Su mushrikan, su abokan rigimar Ahzab din, kamar da makaranta jiya da shekaran jiya, su 12,000 ne. 12,000. Musulmi kuma ya 3,000 ne. A 3,000 nan kuma da munafikai. Su an can kafirai 12,000 gaba ɗayan sun haɗa kan alƙibla guda ɗaya. Ba wani mai rauni ko mai wani shawara ko wani tunani ko tsoro akan yaƙar manzon Allah. Kowa burinsa a yaƙi annabi a kai shi na tare da shi. Shi kuma manzon Allah akwai mutum 3,000 a tare da shi. A 3,000 nan kuma akwai waɗanda su kuma akwai wanda suke jin tsoron zuwa yaƙin kar a kashe su, sun fi son dukiyarsu da raukansu akan manzon Allah. Akwai waɗanda a'a suna laɓa suna cikin gure amma kafirai suke yi wa aiki. Akwai waɗanda so suke yi a rizqa manzon Allah ɗin shi kenan su kuma gefe su da akwai wanda su kuma kawai suna tare da ma'aiki ne, amma in yaƙin ya zo ba za su shiga ba, gefe za su koma. Idan an yi galaba shi kenan su zo a san musu ganima, in ba ya galaba ba su dariya. Akwai wanda kuma sai an to za a tafi yaƙin, sai an ci rabin tafiya ta ce ka gaskiya yanzu muka fara rayuwa kuma fito mu zo mu je yaƙi, muna cikin jin daɗin rayuwar mu, mu je a kashe mu a mai da ƴan mu marayu, sai su yi kwana, ko mu je a cire mana hannu ko a cire mana kafa ko a samu jiya ba shi ba mu tara dukiya ba, sai su yi kwana. Wannan dawo da suka yi, idan mutum 20 suka yi kwana, to insha Allah mutum 40 za su yi rauni. Kaga an samu matsalar mutum 60 kenan. To wannan shine babban matsalar da ba za a dinga ba ta. Ga shi kuma da na gaya mana da kansa yake ba da labari, musamman a cikin wannan sura. So da aka baka wa annabi adalci ba, ka ce duk wanda suka tare da annabi taimakon annabi suke yi. A baka mai adalci ba, ka karyata Allah. Allah ya faɗa cewa kowanne suka tare da shi amma karya shi suke yi. Za mu ji kuma nan ayoyin nan gaba. To wa min hawlahu min al-a'rabi, sai ce munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala nifaqi la ta'lamu sanu'azibuhum marratayn. Daga cikin wanda suke kewaye da manzon Allah a gindinsa kullum duk inda ne suna jikinsa, akwai wanda suke ba ƙaunar suke ba, munafunci ne zo da su a jikinsa. Da wasu daga cikin 'yan Madina sun samu tsaurin rai a cikin munafunci. Allah ya ce ba san su ba, mu muka san su, da aka zame musu azaba ninki biyu. To da haka yi wa Allah kara da ladabi. In za mu faɗa mu ce a tare da manzon Allah akwai magazgata 'yan rantsuwa. Allah zai ba mu labarin su a gaban su a gaban nan. Zaka ji na faɗa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ma badalu tabdila. Daga cikin mu'mini akwai mazaje yan wato rijalul lahi, yan kundin bala wanda suka gaskata wa Allah abin da suka yi alƙawari aka. Daga ciki akwai wanda buƙatar su ta biya, burin su ya cika, suka samu shahada. Daga cikin su kuma akwai wanda suke sauraron biyan buƙatar, ma baddalu tabdila, ba canja ba canja ba. Kenan akwai wanda suka canja ɗin kenan. Qur'ani ko a hadisan manzo sun ga mana da yawa akwai wanda sun canja bayan wafatin ma'aikin Allah. Idan ka haɗe su kun gona kace duk gaba ɗaya mutanen arziki ne, to fa mutum ba zama mutumin arziki sai aikin kirki. To kenan wannan aikin da suke da cutar manzo Allah shine aikin kirki. Shikenan sai mu koya wa mi kuma duk abin da za na addini sai mu dinga jin tsoron mutuwa, mu dinga munafunci, muna kare zuciyar mabiya. Ka ce duk wanda suka tare da annabi sai an yi koyi da su, duk nagari ne. To wannan aikin shi sai mu koyi da shi. A in ba za mu yi koyi da su sai ka ware mana, ka ce wanda wani da wani. Shi ne hikima ware ba wani abu ba, don gudun kar a yi kitso da kwarkwata. Ba a banza Allah yake bani ba. Akwai juma'a da manzo Allah ya zo ya mun gari zai fara huɗu ba ce wani fita, kai ma fita, kai ma wani fita, kai an ce sai da fita mutum 30. Duk munafikai ne kuma ga su a masallaci, amma mai tarihi ya ɓoye sunansu saboda ana son me? Ana so sai ka ce musu duk mutanen kirki ne, saboda a gidan manzon Allah a ƙi Ahlul Bait shi kenan, shi ne rigima. To da asan duk wanda suke da wannan sifar makiya gidan manzon Allah ne, makiya Ahlul Bait ne. To dan ka yadda suna da tabo, to gidan manzon Allah za su samu ƙarfi kenan. Amma in an ce duk mutanen kirki ne, to shikenan Ahlul Baiti za su ƙara samun rauni. A ce ga sahabi wani mai iya rigima da su mutumin kirki ne, sahabi duk wanda ke zuwa da Ahlul Baiti mutumin banza ne, kowane ne mutumin banza ne. Ba abin da yasa aka ce sai an lulluɓe, duk an ce kowa mutumin kirki ne sai dan Ahlul Baiti su rauni, dan a tara musu makiya, dan a ga cewa rigima da su ba wani laifi ba ne ba.
Ba kuma don komai ne ba, don rigimar siyasa ce, sabanin da ake da shi da shi'a kawai shi kenan. Kar Ahlul Bait su kima ɗan shi'a ce ashe suna da gaskiya a wani gurin, shi kenan ido ya rufe. Ka manta Ahlul Bait da wasu fita. Rigimar shi'a daban, rigimar gidan manzon Allah daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan gidan annabi, alƙur'ani ne ya ce a zama tare da su, annabi ne ya ce a zama tare da su. Haka ne aikin annabi ya nuna. Da haka idan kana rigima da shi'a, can ka je ka ta rigima ka da shi'a, ba mai taya ka, amma kana su ko Ahlul Bait. Na da haka Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a wai zaka ce absaru idan tana suka karkace, lokacin da suka karkace suka bauɗe gabarin hunalika tulal mu'minuna ne. A wannan lokaci ne aka jarabu mu'minin jarabawa wa zulzulu, aka girgiza su, suka shiga cikin razani, zilzala, girgiza shadidan mai tsanani saboda tsananin firgici da razani.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Ka ji ko? Ka ji ko? Kaza ka wannan ayar. Allah ya ce wai zai kudul munafiquna, yayin da munafiqai sai a ce yayin da munafiqai suke faɗa, lokacin da munafiqai suke faɗa, to sai a ce a ai wannan ai munafiqai ne ba sahabbai ne ba. A to a cikin sahabbai suke ware mana su suwaye, to sunan su tunda dai munafiqan Qur'ani ya faɗa akwai su suwa da waye. Na'am, suwa da waye munafiqan nan, faɗi sunayen su, a nan za a gane su waye, sai a ware su. Amma in an ga kuɗin goro gaba ɗaya ke haɗewa har munafiqan, a ce duk masahabbai ne, duk mutanen kirki ne, duk sai an girmama su, duk na daban ne, sun in suka ba da mudu ɗaya na dawa sai ya fi abin da ka bayar na dutsen Uhud na zinari, abin da munafikai. Allah ce lokacin da munafikai suke faɗa wanda zai fi qulubihim maradun, da wanda suke a cikin zuciyarsu akwai rauni na imani, suke da cuta ta kiyayyar malikin Allah. Me suke cewa? Ma wa'adana Allah, Ubangiji ba abin da ya mana alƙawari, wannan abin da Allah ya mana alƙawari wa rasuluhu da manzansa ba komai ba ne ba, bai kasance ba illa gurura, face rudar mu suke, ƙarya suke ga mana. Yanzu wannan kashi mutum arziki ne. Allah ya yi alƙawari cewa za a yi nasara ta bakin manzon Allah, annabi ya isar da saƙon Allah cewa mun ne su za su yi galaba, wa inna jundana lahumul ghalibuna. Ko kuma sai ku dawo gefe ku ce ku rabu da shi, ƙarya yake faɗa da Allah bai ya aiko shi ba. Amin. Rudi suke faɗa. Allah da annabi. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Na'am. Allah ta zai qalat ta'ifatun minhum, ambata yayin da waɗansu ɓangaro, wasu ɓangare, wasu jama'a daga cikin munafikai suke faɗa, suke cewa ya ahla Yasriba, ya ku mutanen Yasriba, Madina kenan. Daga cikin sunan Madina Yasriba. Shi wa yaƙin Allah da ya zo sai mai ta al-Madinatul Munawwara maimakon Yasriba. Ita Yasriba za ta ba da ma'ana mummuna. Ba ka ba a cikin sura Yusuf Allah yana cewa la tasriba alaikum yau, to shine Yasriba. Sai da a ce mata Yasriba wanda a ce mata Madina. To sun ce shi wannan Yasriba din baya karɓar tasrifi saboda alami ne, bayan kuma alami ne ya auri ya wazalanci fi'ili, shi kuma fi'ili la yasarra la tasarra. La maqama lakum, ba ku da wani matsayi a gare mu, ba ku da daraja. Farki da aka ku juya zuwa gidajenku na daga Madina. Alhalin su mutanen Madina lokacin nan sun fito ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa dutsen Salku wanda yake wajen Madina. Sun fito ne suke manzon Allah yaƙin Ahzab ɗin nan. Sai mala'iku suke ga musu cewa ku koma, ba ku da kima komai a gurin mu, kuma sannan ba za mu ba ku gurin ba. Wa yasta'zinu fariqan wa fariqun, wasu kuma wasu bangarori daga cikin munafikan nan dai suna neman izini. A wa yasta'zinu fariqun minhum nabiyya, daga cikin wa'annan munafikan waɗansu sai su zo suna neman uzurin manzon Allah ko izini daga ma'aikin Allah akan ya ba su uzuri na su koma gida. Neman uzuri na munafunci, ko da ya ba su ko bai ba su ba ne ba su taimake shi a fagen yaƙi ba, lalata mana yaƙin za su. Ya ƙuluna suna faɗa dan ƙarya suna cewa inna buyutana, haƙiƙa gida da jinmu da muka baro su, auratu sirara al'aura ce, gida ne yake tumbur a waje, ba na ba ganuwa ba katanga.
Ba mu san me zai faru ba shi. Allah ya ce ma hiya bi aurati, ya ce mutanen banza ƙarya suke, gidansu ba al'aura ba ne ba da katanga.